Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 13. At last I'm together with love of my life. Kin ce darenmu na farko za ki shagwaɓa ni, please ki shagwaɓa ni baby na. Hura masa iskan bakinta ta yi a fuska mai ƙamshin mint flavour mai ƙamshi sosai. Sanya yatsanta ta yi wanda ya sha nails ta dinga masa tafiyan tsutsa a jiki. You are just a little baby in my hand dear. Let me first feed you with the sweetest milk ever. Janyo kansa ta yi da bayansa ta rungume shi sosai. Nan dai suka ci gaba da bar wa kansu nishaɗi na ma'aurata wanda duk ba zan iya faɗa ba. Kalisa duk yawan ihun da suke yi a kan kunnenta. Nihal ma tana jin ihun amman ta yi alƙawarin har abada ita da shiga al'amarin matayen Hakim. Ta kula dukkansu kansu biyu ne, don haka ba ruwanta da sha'aninsu. Hakim da Hudi a nan ta gama lalata shi, duk da ya yi mutuwar jiki ganin hudinsa a sake, amma tabbas ta tafiyar da al'amarinsa yanda ba zai taɓa mancewa da ita ba. Hudi ba ta da hips, ba kuma ta da ɗuwawu yanda ya kamata, amma akwai taste sosai a jikinta. Ga ta a tsuke, naman jikinta a cike, tana da yawan tsafta a abin da ya fahimta tuni, sai dai tana taɓa warin bleaching a hankali. Tun da asuba suka yi wanka a tare suka yi sallah sannan suke addu'a. Kwantar da kanta ta yi a saman cinyar Hakim sannan ta ce, "Honey, na gaji da yawa kuma yunwa nake ji." Kallon ta yayi ya kai hannu a saman kitson attach da ke yarfe a kanta ya shafa sannan ya ce, "Me yasa kike jin yunwa da asubar fari?" Wani langwaɓewa ta yi, "Bayan kai ne baka bari na huta ba, shi ɗin ma kansa ya langwaɓe, bayan ke ma kike da daɗi da yawa." Rufe fuska ta yi da tafukan hannayenta yana dariya ya leƙa mata, ya lakutar mata hanci ya ce, "Kin ganki ke, tashi ki gaya min duk a ina kika iya wannan?" A hankali ta ce, "Kallo nake a waya saboda ina so na burge ka, ina so na fi kowa baka farin ciki. Ni gaba ɗaya ina son ka ne my baby." Dariya ya yi sannan ya ce, "I'm really your baby." Cikin siga irin na yara ta ce, "Sure mana, me kake so?" Cikin hijabin jikinta ya tura hannu yana murzarta, "Wannan nake so zan sha." Dariya ta yi sannan ta ce, "Idan ban ci na ƙoshi ba da me zan ciyar da kai?" Lakuta hancin ta yi, "Hakan ne, bara na ɗebo miki tea." Ɗaga shi ta yi ya tashi ya fita. Haka suka shafe rabin wuni sai bayan azahar ya fita. Abincin ma daga wurin Anty Hali Dubu aka kawo musu shi. Kalisa tana can tamkar za ta haɗiye zuciya ta mutu tsabar kishi da take yi. Ita gaba ɗaya ta fi tsanar Nihal ma da ke wani jiji da kai tana nuna ita ubanta ya fi nasu. Dare ya yi girki ya zagayo a kan Nihal. Tun da yamma take falonsa tana shirin girki. A kicin ɗinsa ta yi masa girki. Chicken egg rice, sai pepper chicken da zoɓo da salad. Sai dab da mangariba ta jera komai a dining sannan ta shiga part ɗinta ta yi wanka. Ta ɓata lokaci sosai wurin shiryawa a cikin lace ruwan zuma mai ratsi da ja. Ba wata makeup a fuskarta sai powder da kwalli da ta sa. Turaruka masu sanyin ƙamshi ta saka sannan ta sanya takalmi masu ɗan tudu duk da tana da tsayi ba laifi. Agogon hannunta ta kai wa kallo ta ƙarfe 8 ya gota, sannan ta sanya ta yi sallar isha'i ta hau turara gidan har gaba ɗaya falonsa. Zuwa ta yi falon ta kunna TV tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Chewing gum ne a bakinta na kamfanin Orbit ne tana taunawa. Duk wannan budurin in dai mahaifinta yana gari to haka mahaifiyarta take yi. Kuma umarni ne na mahaifiyarta akan duk rintsi haka za ta yi wa Hakim. Sannan ta tabbata ta yi don Allah da neman lada a matsayinta na matar aure. Kar ta ɓata duba cewa wai mijinta ba auren soyayya suka yi ba, ba shi da matsayin ta yi masa haka har su zauna lafiya. Har ƙarfe 10 ta gota ba alamun zuwansa, lokacin har ta soma jin bacci. Daga ɗakinsa yake ɓangaren Hudi, bai jiyo buɗe ƙofa ba amma ta ko waigo.
Shi bai kula da ita ba amma Hudi ta ganta, don haka da sauri ta koma bakinsa ta sumbata da ƙarfi sannan ta ce, "Ina fatan idan ka ji yunwa kowane lokaci za ka zo ka sha madara, my baby." Hancinta ya ja sannan a hankali ya ce, "Sure mana, I will. Ai ke tawa ce, dole in ta zuwa ina shan zuma." Nihal tana jin duk abin da suke faɗa amma bata ko waigo ba, har Hudi ta kuma cewa, "Kar dai ka manta da alƙawarin da muka yi ran nan na ruwan jikinka da ka yi. Na fi so in fitar maka da shi kana ihu, bana so in ga ya fita ne a wahale." Peck ya mata sannan ya tura ta a ɗaki tare da mata bye bye, ita ma ta mayar masa sannan ta shige. Nihal jin ta shige ya sanya ta saisaita natsuwarta, ta taso a hankali suka yi karo a tsakiyar falon. Kawar da kanta ta yi daga dubansa sannan ta ɗan sunkuyar ta gayar da shi. Kallon ta yake yi da ta yi mai masifar kyau a haka. Ga ƙamshin turarenta da na turaren wuta da ta yi ma falon duk ba a magana saboda daɗi. A hankali ya ce, "Lafiya ƙalau, kin wuni lafiya?" Bata amsa shi ba ta ce, "A toilet na ɗaki da ke ɓangaren ka na haɗa maka ruwan wanka, tun wurin 8:30 na haɗa. Wanka za ka fara yi ko kuma sai ka ci abinci?" Kallon ta ya yi yana rasa me zai ce mata. Ya zauna a gidansu tsayin shekaru, tabbas ya san akwai zallar tarbiyya a gidan. Sosa kansa ya yi sannan ya ce, "Yunwa nake ji, mu ci abinci tukunna." Gaban shi ta shiga tana jagorantarsa zuwa dining. Har suka isa, da sauri ta ja masa kujera ya zauna sannan suka zauna. Abinci ta zuba masa a plate ta ajiye masa a gabansa, ta tsiyaya zoɓo a cup ta ajiye masa a gefe. Sannan ta zauna suka fara ci bayan dukkansu sun yi bismillah. Tsit ba mai magana sai Hakim da ya ci abinci sau biyu sannan ya keta da cewa ta ƙara masa zoɓon. Suna idarwa ta miƙe ta tura kujerarta, shi ma ya miƙe ta tura masa, sannan ta shiga gaba ya bi bayanta har ɗakinsa. Ƙamshin cikin ɗakin ya tilasta masa lumshe idanuwansa. An sanya bedsheet, an gyara duk ɓarnar da ya aikata, sannan ga towel nashi nan da bathrobe an ajiye. Bai ɓata lokaci ba ya ɗauki bathrobe ɗin ya shiga changing room da ke ɗakin, ita kuma ta fito ta tattara kwanukan da kuma aka ɓata ta shiga kicin ɗin ta wanke su, sannan ɗan abincin da ya saura ta zuba shi a freezer, ta wanke warmers ɗin, shi ma zoɓon duk a fridge ta sa sauran. Ko da ya fito wanka ya tarar ta haɗa masa komai na shafa a saman white trolley, ta turo masa da resting chair na bed nashi. A nan ya zauna ya kimtsa yana zaune kusa da shi, kowa sai girman kai yake yi don ɗan uwansa bai ma yi ma wani magana ba har ya kammala shirinsa sannan ya dawo ɗakin yana ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Mu je part ɗinki." Kallonsa ta yi, ta so ta masa wani musu sai kuma ta miƙe ya nufo ɗakin suka tafi part ɗinta. Ihun Kalisa ne da yanda ta rugo da gudu ta cikinsa ya dakatar da su. Riƙe kafaɗunta ya yi yana mata tambaya, "Lafiya?" A firgice ta ce, "Karen nan ne ya dawo wallahi, so yake ya ga bayana. Turo min shi ake yi." Nihal ta tsaya kallonta daga ita sai wata ɗagaggiyar rigar bacci. Sai shigewa take yi jikin Hakim. Tana kukan ƙarya wai saboda kar ta zauna gidan ta lafiya aka turo mata kare, ba za ta iya kwana ita kaɗai ba. Cikin tausayi ya ce, "Calm down mana Lisa, ba gani ba abin da zai same ki." Tsagaita kukan da surutun ta yi ta cigaba da karkarwa haɗi da gumi. Kallon Nihal yayi, "Kin ga halin da Kalisa ke ciki ko? Yanzu ya za mu yi?" Ƙanƙance ido ta yi bata ce komai ba, shi kuma ya ce, "To ko zan je na kwanta a gunta ne, na ga dai ta firgita da yawa. Haka ake ta firgita ta wallahi." Kallonsa kawai Nihal ke yi sai wani ƙululun baƙin ciki da ya taso mata, gashi sam ba ta son ta ba da kanta a gun Hakim. Sai da ta haɗiye wani baƙin ciki sannan ta ce, "Ai kuwa ba ta da yanda za ta bar ta ta kwana ita kaɗai alhalin tana wannan yanayin. Ka je kawai ka kwana mata. Allah ya baki lafiya Kalisa. Ki riƙa yin addu'a kin ji?" Tana wani firgitar ƙarya ta ɗaga mata kanta. Shi kuma ya ja hannunta, "Mu je kin ji, ba abin da zai same ki."
Haka Nihal ita ma cikin ko-in-kula ta juya tana dafa ƙirjinta, ko da ta shiga ɗakinta ta rufo ƙofar da key, sai da ta bar ɗakinsa da ita nata room ɗin da ta zuba a cikin sama da bakwai take part ɗin, sannan ta faɗa akan gado rubda ciki ta fashe da kuka. Ta rasa kukan da take yi na meye, me yasa Hakim yake wulaƙanta ta? Akan me zai dubi girman darajar alaƙar iyayensu ya ringa mata haka? Ta yaya tana matsayin matarsa ya wani kuma kwana bai neme ta ba? Ta yaya zai riƙa nuna mata iyakarta? Duk yawan hidimar da ke part ɗinta a ce wai shi ne kaɗai zai taya ta kwana, alhalin ba kwananta ba ne ba, ita ba abin da take nema a gunsa, tarayya da shi ba abu ne da ta taɓa kwaɗaitawa kanta bare kuma ya dame ta, amma ta yi tsammanin yanda ya nemi kowa ita ma ai mace ce, haka za ta rayu bayan ita ta sadaukar da farin cikinta ta yi a kan nashi, ta dubi kukan da yake a kan mace, ta amshi tayin iyayenta saboda tausayinsa. Momi ita ta haifa, amma ta sani tabbas za ta gindaya sharaɗi a kan Hakim ba mai ɗagawa. Shi yasa ta amshi zancen tana tsammanin zai nuna mata so ya ƙaunace ta ko saboda kawai maganar auren nan, amma ba komai tabbas za ta fita lamarinsa. Ita duk wani haƙƙin da yake kanta nasa wanda za ta yi kai tsaye za ta yi, wanda ya dace ya nema in ya nema za ta bashi, amma tabbas dolen za ta fita a layinsa. Don ta fahimta ya mayar da ita wawiya, sakarya, wadda bata san abin da take yi ba. Rarrashin kanta ta yi ta miƙe ta share ƙwallonta. Shiga ta yi ta yi wanka sannan ta saka kayan bacci da riga da wando tukunna da hula. Addu'a ta yi sannan ta rage fitilar ɗakin ta kwanta, sai dai sam ya gagare ta bacci. Don haka ta miƙe ta ɗauro alwala ta shiga gabatar da nafila tare da addu'a kai wa Allah kukanta. Hakim duk yanda ya so ya yakuce kansa a gun Kalisa ya kasa. Turaren da ta saba na sihiri sosai ya yi tasiri, don haka wannan daren ma sau biyu yana zagayarta, sai dai gangar jikinsa kawai yake gun Kalisa, gaba ɗaya hankalinsa da ruhinsa suna kan tunanin Nihal da abin da ya aikata a gare ta. Shin anya kuwa ya yi mata adalci? Me yasa zai ɗauki kwananta kacokam ya mayar kyauta a gun Kalisa? Me yasa bai yi tunanin abin da ya dace ba? Kawai ya yanke shawarar da yaƙinin cewa tabbas za ta hautsina lissafin Nihal komai ƙiyayyarta da shi. Asubahi a masallacin da ke gaban layinsu ya yi sallah, dama kwana biyu bai san kan unguwar ba, saboda ya riga da ya baro Bila. Kai tsaye yana dawowa part ɗin Nihal ya wuce, ta ƙofar main parlour ɗinta, sai dai hidimarta ya tarar suka ce bata tana ta tafi ɓangaren oga. A sukwane ya bi ta a ɗakin da zai sada shi da ɓangarensa, kai tsaye kuwa ƙamshi ya daki hancinsa da ke nuni da cewa tabbas tana kicin kuma girki take yi. Kai tsaye kicin ya nufa da sallamarsa, ƙirjinta ne ya yi mugun dokawa jin muryarsa kaɗai kamar yadda shi ma ganinta ya sanya shi faɗuwar gaba. Murya a sarƙe ta amsa sallamarsa sai dai bata waigo ba. Ƙwan da take soyawa ta ci gaba da juyawa har ya haɗe. Tako biyar ya ƙaraso inda take a hankali ya ce, "Nihal, aiki kike yi?" Sai yanzu ta kashe gas ɗin sannan ta juyo ta fuskance sa. A hankali ta rusuna ta gaishe shi. "Da fatan ka tashi lafiya." Murmushi ya sakar mata sannan ya riƙo hannunta, "Lafiya ƙalau na tashi." Ta faɗa a taƙaice tare da zare hannunta cikin nasa ta juya kawai ta soma kwasan kayan abincin da ta gama shiryawa zuwa dining. Tsaye yayi sam bai ji daɗin hakan ba. Kowacce daga cikinsu tana tattalinsa amma banda Nihal. Kowa ya yarda da ƙaddara amma ita ta kasa, ta masa magana ma asarar hakan take ji. Dawowa ta yi kicin ɗin da sallama, ya amsa yana kallon ta, ta yi kyau cikin kayan baccinta, baƙar fatar nan sai sheƙi take yi, ta yi kyau. Hula ce a kanta alamun ba ta yi wanka ba, sai takalmin da take yawo da shi masu zubin slippers. Bayanta ya bi yana ƙarewa ɗuwawunta da take murɗawa kallo. Har ga Allah ita bata ma san yana yi ba, haka aka halicce ta. Ai kuwa har ta bashi haushi a ranshi ya ce, "Ina sha'awar kunya, ina sha'awar kunya, me yasa duk matan da nake aure basa nuna kunyarsu? Ina sha'awar kunya, me yasa duk matan da nake aure basa Da kunya. Zama ya yi kamar ba za ta yi magana ba, ta ce tana kallonsa, "Yanzu ƙarfe 7, ban cika sa ba, zan iya zuwa na yi wanka ko kuwa yanzu za ka yi breakfast na haɗa maka tukunna?" Kallon ta yi sosai, "Ni ma wanka ya dace in fara yi, so ki je 30 minutes sai ki dawo." Bata kula shi ba, kawai ta saka hijab ta wuce ta wurin shi, har ta kai ƙofa ta waigo. "Ya Sadauki, a toilet naka na haɗa ruwan wanka, sannan kuma na ajiye ma turare a bucket inside in kana buƙata." Murmushi ya yi sannan ya wuce shi ma. A cikin dressing ta fito, armless kalar sararin samaniya, sai mayafinta fari ɗan siriri, ta yana sumar kanta a ka. Ƙamshin turarenta abun so da rigar kanta sai da aka turara ta da ƙamshi mai sanyi. Da sallama ta doshi dining ɗin, sai dai turus ta ganin Kalisa ta babbake tana serving Hakim abinci da ita da ta dafa. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta take ta je har kusa da shi ta tsaya, suka fuskanci juna sosai sannan ta kawar da kai, ta ce tana kallon Kalisa, "Kai kin kyauta wallahi, na ɗan gota 3 inch da ya bani yanzun dai, na gode da taimako." Wani mugun kallo Kalisa ta watsa mata, ta tsani kyawun nan na Nihal, shegiya ga ta baƙa sai masifar kyau da tamkar ita ta yi kanta. Yamutsa fuska ta yi kafin ta narke fuska ta kalli Hakim cikin shagwaɓa. "Ya Hakim, ba kai ka ce kowa ya shigo ranar girkin ta ba? Me yasa kuma Nihal za ta shigo mana da uwar safiya? Ta zo ta haɗa breakfast, ka ce na yi haƙuri, yanzu kuma me ta zo yi a nan?" Kallonta kawai Nihal ke yi har ta kai. Shi kuwa Nihal sai ce, "Haka ne, na tuna ke ce a kwana a gunki, don haka ke ce ya dace ki yi wannan dukkan, amma shin kun san ban son hayaniya. Ta yaya za ku ajiye ni kamar sa'anku kuna min surutai? Don Allah duk ku bar nan." Kalisa karairaya ta soma yayin da Nihal ta yi tsaye, yau kam duk yadda ta so ta riƙe hawayenta masu musu suka yi mata. Idan nan ya cicciko suna shirin zubowa. Tana ganin za su ba da ita, ta juya kawai ta bar masu wurin. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yayar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.